من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق kwance a gida ko asibiti, Allah ka kara musu lafiya. Malami, Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت. كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين. فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة، ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة. إن الله كان عليما حكيما.
A ci gaba da ambata matayen da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta wa musulmi su aura tun daga kan aya ta 22, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa illa ma qad salaf, innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف، إن الله كان غفورا رحيما. Waɗannan ambato ne na matayen da ya haramta musulmi su aura. A aya ta farko, wato aya ta 100, aya ta 22, Allah Maɗaukakin sarki ya haramta wa ‘ya'ya su auri matan da ubanninsu suka aura, wato iyayensu maza suka aura. Misali, a aya ta 23, Allah Maɗaukakin sarki ya haramta wa ‘ya'ya su auri uwayensu, wato uwayensu mata, da ‘ya'yayensu, da ‘yan uwansu, wato ‘yan uwansu mata kenan, waɗanda suka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya, ko waɗanda suka haɗa uba ɗaya ko uwa ɗaya. Sannan Allah ya hana su su auri gwaggwanninsu, yar mahaifinsu ko ƙanwar mahaifinsu. Sannan ya haramta musu su auri innoninsu, wato yar mahaifiya ko ƙanwar mahaifiya. Allah ya haramta musu su auri ‘ya'yan ɗan uwa, wato ‘yar ɗan uwanka ko ‘ya'yan shi. Haka nan ‘ya'ya mata na ‘yar uwarka. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya haramta musu matayen da suka shayar da su. Sannan ya haramta musu ‘yan uwansu da suka sha nono guda, su ne akhawatukum min ar-rida'a. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya haramta musu uwayen matayensu, ma'ana mahaifiyar matarka ko matarka, mahaifansu mata haramun ne ka aure su. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta maka auren agolarka da matarka ta taho da ita daga wani gida, matuƙar ka tare da mahaifiyarta, haramun ne ka aure ita agolar tata. To sa'an nan Allah Maɗaukakin sarki ya haramta muku ku aure matayen ‘ya'yan da kuka haifa da cikinku, wato ‘ya'yanku maza, to matayensu haramun ne ku iyayensu ku aura ‘ya'yan da kuka haifa da cikinku, banda ‘ya'yan da kuka yi tabanninsu, wato kuka riƙe su a matsayin ‘ya'ya, kuka maishe su ‘ya'ya waɗanda ba ku kuka haife su ba, waɗannan ba su daga cikin waɗanda aka hana ku auri matayensu. To sa'annan Allah Maɗaukakin sarki ya haramta a auri mace a haɗa ta da ‘yar uwarta su yi kishi, yarta ko kanwarta, shi ne wa an tajma'u bainal ukhtayn. Allah ya haramta wa wato maza su auri mace su haɗa ta kishi da yarta ko kanwarta, amma ya halatta ka iya auren ya in ta rasu ko kuka rabu sai ka auren mata, amma ka haɗa su a lokaci guda a ƙarƙashin kulawarka a matsayin matanka, wannan Allah Maɗaukakin sarki ya hana, illa ma qad salaf, sai dai abin da kuka aikata a zamanin jahiliya gabanin saukar wannan haramci, Allah ba zai kama ku da shi ba. Inna Allah, lallai Allah, kana ghafuran, ya kasance mai gafara ne, Allah ka gafarta mana, rahima, sannan Allah mai tausayi ne, Allah ka ji kanmu ka tausaya mu. A aya ta 24, a ci gaba da bayyana waɗanda Allah ya haramta wa maza su aura, Allah ya ce wal muhsanatu minan nisa, haka nan mataye masu aure, wato waɗanda ya zan suna da mazaje, suna da aure daga cikin mataye. Malamai suka ce abinda ake nufi ai zawatul azwaj, wato matayen da suke da mazaje, matan aure, su ne al-muhsanatu. Ina fata an fahimta. Matar aure haramun ne ka aure ta matuƙar tana da miji, haramun ne ka aure ta. Illa ma malakat aymanukum, in banda matayen da kuka mallaka da hannayenku na dama, ma'ana hannayenku na dama ya mallaka muku su, matayen da ya zan sun faɗo cikin kulawarku a matsayin bayi, ma'ana an yaƙi mazajensu a matsayin mushrikai, an kamo matan. To waɗannan mata, tare da cewa mataye ne na aure, amma aka yaƙi mazajensu aka kamo su, to waɗannan babu laifi kwa iya sadaka da su, kwa iya saduwa da su. Ina fata an fahimta. Al-imamu Ibn Jarir al-Tabari ya roci akari daga sahabi Abdullahi da Abbas da tabi'i wato Makhul da al-imamu Ibn wato Shihab az-Zuhri da al-imamu Abu Qilaba, dukkan su suka ce abinda ake nufi da al-muhsanatu min an-nisa'i anan sune wato al-masbiyatu zawatul azwaj, wato matayen da aka kama waɗanda suna da mazaje, mazajen su mushrikai, da aka yaƙi mazajen sai ya zama matan da 'ya'yan kaga za su faɗo cikin bauta ko. Waɗannan matan su ake kira da wato asalin al-muhsanatu minan nisa illa ma malakat aymanukum, ay hunnal muharramat, su ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya haramta in har ba yaƙi aka yi aka yaƙi mazajensu aka kama su ba. An fahimta zuwa. Illa ma malakat aymanukum, in banda matayen da hannayenku na dama ya mallaka muku, bisabi min ardil harb, ta hanyar kamo su a ƙasar yaƙi. An tafi an yaƙi sai aka kamo matayen da a cikin mazajen da aka yaƙa akwai mazajensu. To waɗannan mataye sun shiga cikin ma malakat aymanukum, wannan aure nasu to ba za a lura da shi ba, ya halatta ka iya sadaka da ita. Ina fata an fahimta. Wannan ita ce fatawar al-Imam Shafi'i, kuma ita ce Shi da almajiran shi, ita ce fatawar al-Imam Ishaq ibn Rawiya da al-Imam Abu Thawr. Malamai suka ce kuma ita ce maganar da take ingantacciya da izinin Allah. Dalili akan haka, suka ce hadisi ne al-Imam Muslim ya fitar a cikin Kitabur Rada a Sahihu Muslim, a ƙarƙashin babu jawazi wad'il masbiyya, wato babin da ke bayani game da halaccin mace da aka kamo ta a wurin yaƙi, ko da tana da miji, ya halatta a iya saduwa da ita. Wato Muslim ya kulla babi akan haka a lambar hadisi na 1456. Haka Imamu Ahmad a cikin Kitabul Musnad a lambar hadisi na 11691, da Imamu Abu Dawud a cikin Kitabul Sunan, Kitabun Nikah, a ƙarƙashin babu wata sabaya, wato babu da ke bayani game da halaccin a iya saduwa da matayen da aka kamo su a wurin yaƙi, a lambar hadisi na 2155. Haka Limamu Tirmidhi ya rawaita hadisin a cikin Abwabu Kitabin Nikah a ƙarƙashin babu ma ja'a fi rajuli yusbil amata hal yahillu lahu an yata'aha, wato babin da ke bayani game da mutumin da ya kamo baiwa a wurin yaƙi, ma'ana baiwa ta faɗo cikin mallakar shi da kasan shi na ganima bayan an dawo daga yaƙi, hal yahillu lahu an yata'aha, ko ya halatta a gare shi ya sadu da ita? Wannan babi a lambar hadisi na 1132. Haka al-Imam Nasa'i a cikin littafin shi As-Sunan al-Kubra, wato al-Imam Nasa'i a cikin Al-Kubra ko a cikin Kitabut Tafsir, babu qaulillahi ta'ala wal muhsanatu minan nisa, a lambar hadisi na 1196, wa fil Mujtaba. Haka nan ya rawaita hadisi a cikin littafin shi Al-Mujtaba, ma'ana Sunanun Nasa'i as-Sughra ke, a lambar hadisi na 3333. Dukkan waɗannan malamai suka rawaita hadisin an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala, suka ce daga sahabi Abu Sa'id, Allah madaukakin sarki ya kara masa yarda. Abu Sa'id ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallam ba'atha jayshan ila Awtas. Annabi ya tura wasu tawaga ta sojoji ya zuwa ga wani wuri da ake kira da Awtas. Malamai suka ce wannan ya faru ne yawma Hunayn, wato a lokacin da aka yi yaƙin Hunayn. Kaga bayan an yi fatihu Makka ba da jimawa ba ke, wani wuri da ake kira da Awtas, annabi ya tura sojoji can. Falaqaw aduwan, waɗannan sahabbai sai suka haɗu da makiya, suka haɗu da kafirai. Faqataluhum, aka buga yaƙi. Fa zaharu alaihim, waɗannan sahabbai sai suka yi nasara akan kafiran. Wa asabu lahum sabaya, waɗannan sahabbai sai suka samu bayi mata da yara a matsayin kamammun yaƙi. An fahimta jama'a? فكأن ناسا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم تحرجوا من غشيانهم من أجل أزواجهن من المشركين. Sai ya zan waɗannan bayi da sahabbai suka samu, mata da yara, sahabbai sai suka ji tsoron kada su kusanci waɗannan mata bayi da aka kamo. Me yasa? Min ajli azwajihin min al-mushriki, saboda to ai ga mazajen su daga cikin mushrikai, su kuma ga matan sun faɗo hannun musulmi a matsayin bayi. Sai sahabbai suka ji tsoron kada su kusanci waɗannan bayi tun da ga mazajen su suna cikin mushrikai. Wannan tsoro da suka yi, malamai sai suka ce, kamar yadda riwaya ce ta Abu Sa'id, sai ya ce fa anzalallahu, sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan aya, wal muhsanatu minan nisa'i, matayen da suke da mazaje Haramun ne ku aura illa ma malakat aymanukum, in banda waɗanda suka faɗo hannunku kuka mallake su a matsayin kamammun yaƙi. Ina fata kun fahimta. Allah ya ce kitaballahi alaikum, wannan hukuncin Allah Maɗaukakin sarki ne akan ku, ma'ana matayen da Allah ya haramta a aura, waɗannan mataye da Allah ya haramta wajibi ne ka bi umarnin nan na Allah. Hurrimat hadhihi nisa'u kitaban min Allah alaikum, an haramta ku aure su ne, wannan doka ce daga wurin Allah wacce saukar da ita akan ku. Ina fata an gane. Wa uhilla lakum ma wara'a dhalikum, kuma ku musulmi an halatta muku matayen da ambatansu bai gabata ba, ma'ana waɗanda baka ji an faɗe su ba, dukkan matan da suka faɗo cikin waɗanda ba a faɗa ba, to ya halatta ka iya aure. Malamai suka ce wannan baya nufin cewa ba za a lura da abin da ya zo a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Hadithin da al-Imam Bukhari da Muslim suka rawaito daga sahabi Abu Hurairah, Allah ya kara mashi yarda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam naha an yujma al-mar'ata wa ammataha aw khalataha. A wani lafazi annabi ya ce la yujma'u al-mar'atu baina ammatiha wala yujma'u baina khalatiha, ma'ana ba a auren mace a haɗa ta da gwaggwanta su yi kishi ko a haɗa ta da innarta. Kaga wannan hukunci ne da ya zo a sunna, bai zo a cikin Alƙur'ani ba. Malamai suka ce wannan hadisi da ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim yana tabbatar da ƙarin wato abin da sunna ta zo da shi akan Alƙur'ani a matsayin ƙari, matuƙar sunnar ta tabbata wajibi ne a karɓa. Ina fata mun fahimta. Kaga Alƙur'ani ya haramta kaza, banda kaza, banda kaza, sunna sai ta zo ta ƙaro ta ce kuma banda kaza. Abinda Qur'ani ya hana shi ne aljam'u bainal ukhtayn, haɗa tsakanin ƴan uwa mata biyu. To amma sunna da ta zo sai ta ce ba wai ƴan uwa mata kaɗai aka haramta maka kai ka aura ba a lokaci guda, an hana ka ka auri mace ka haɗa ta da yar ubanta ko kanwar ubanta ka aura a matsayin kishiyoyi, an hana. Sannan an hana ka auri mace ka auri yar mahaifiyarta ko kanwar mahaifiyarta. Kaga haɗawa aka haɗa. Ina fata mun fahimta. To wannan gaba da Allah ya ce wa uhilla lakum ma wara'a dhalikum, a wata kira'a wa ahalla lakum ma wara'a dhalikum. Malamai sai suka yi maganganu akan cewa ashe asali game da matayen da ya halatta ka aura, wato mataye game da aure asali alhillu shi ne dukkanin mata asali halal ne ka aura, in banda waɗanda nassi na Alƙur'ani da sunna ya ce banda wance, banda wance, banda wance. Don haka waɗannan ne ya haramta ka aura. Ina fata mun fahimta. Kaga wannan yana ƙara nuna mana cewa ashe shari'ar musulunci ba ta zo ne don ta kuntace musulmi ba, ta zo ne don ta tsara rayuwarsu. Ka dubi mata tsakanin waɗanda aka ambata maka ya haramta ka aura da waɗanda ba a faɗa ba, suwa suka fi yawa? Waɗanda ba a faɗa ba, ko ba haka ba ne? Allah bai ware wata ƙabila ban da wata ƙabila ba. Ka iya auren kowace irin ƙabila matuƙar musulma ce. Amma Allah sai ya haramta maka wasu na musamman, su ne waɗannan guda 16, bakwai waɗanda suke da alaƙa da nasaba, sannan ragowar guda wato asalin tara suke da alaƙa da surukutaka da waɗanda suke da alaƙa da shayarwa. Wannan yana nuni akan asali game da mata shi ne alhillu. Ya halatta in ka ga mace ka aure ta, Allahumma sai in ta faɗo cikin ɗayan waɗannan nau'i da Alƙur'ani da sunna suka tabbatar da cewa haramun ne ka aure su. Jama'a mun fahimta? A ƙarƙashin wannan gabar ta wa ahalla lakum ma wara'a zalikum, Mutum ne ya yi zina da mace, sai ta ɗauki ciki, ta haifi ‘ya mace, ‘yar nan sai ta girma. Shin ya halatta ya auri ‘yar? An fahimci surar matsalar? Ya yi zina da mace ta haifi ‘ya mace, shin ya halatta ya auri ‘yar da ya yi zina da uwarta aka haife ta? An fahimci surar matsalar, jama'a? To mu ɗan tattauna mu. Shin ta shiga cikin nau'in matayen da Allah ya ambata nassi akan haramcinsu, ita ‘yar? Ba ta shiga ba, saboda babu nassi ƙararar dalili da ya bayyana cewa ita ‘yar ta haramta a gare shi. Don yanzu tambayar da za a yi shi, wannan ‘yar tashi ce shar'an? Ku ji kaidin, hal ita wannan ‘yar ɗin nan, hal hadhihi almar'atu ibnatuhu shar'an? Ba ‘yar shi bace a shari'anci. Dalili akan haka shi tambaya biyu: in ya mutu, ‘yar za ta gaje shi? Ba za ta gaje shi ba. Kaga ba ta shiga cikin ‘ya'yan shi da za su gaje shi ba. Ba ta shiga cikin walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad, fa in kana lahunna walad falakum rubu mimma tarakna min ba'di wasiyati yusina biha aw dayn, wa lahunna thumnu wa lahunna arbu'u mimma taraktum in lam yakul lakum walad. Yanzu shi ba ɗanka ne da ka haifa shar'an ba a shari'anci. Ita ‘yar ba ‘yarka ce da ka haifa shar'an a shari'ance ba. Don haka malamai suka ce ta faɗo cikin wa uhilla lakum ma wara'a dhalikum.
Yanzu jini bai da tasiri kenan wala a cikin
Na'am.
Jini kenan bai da tasiri kenan a wannan da ce.
Yanzu ka ji tambayoyin da ne. Ita ‘yar shi ce a shari'ance?
A shari'a ta wani mutum ba shi.
Za ta gaje shi? Shi kenan. Suka ce malamai su misali mazhabar al-Imam Shafi'i ta tafi akan haka da shi da wasu malamai. Suka ce zina da yayi da mahaifiyarta, menene matsayin shi a musulunci? Haramun ne. To yanzu ya auri yar da a shari'ance ba tashi bace, menene hukuncin wannan a shari'ance? Halal ne. Sai suka ce to ai bai haramta halal. Alharamu la yuharrimu halal. Dan in ka ce ta haramta, da wani dalili? Ina nasu qur'anan wa sunnatan? Babu. In ka haramta da molan ka, to sai zama kenan ka shiga ka zama musharri kenan. Dan haka babu. Sai a ce to yanzu tare da cewa ya aikata zunubi na zina da mahaifiyarta da yayi, har ta kai zinar mahaifiyar ta ɗauki ciki ta haifi ya wacce a shari'ance ba ‘yar shi ba ce, ko da yake ‘yar shi ce, wato an halitta ta da ruwan maniyin shi. Sai suka ce to wannan ‘ya tunda ba ‘yar shi ba ce shar'an, ba za ta gaje shi ba in ya rasu. An fahimta, jama'a? Sai suka ce ya halatta, zai iya aurenta, babu dalili a kan haramcin haka. An fahimta, jama'a?
Alga ta.
Matsala ta biyu ƙarƙashin wa ahalla lakum ma wara'a zalikum. Afwan, kai ke ta tukuna. Matsala ta biyu. Matsala ta biyu. Mutum yana tare da mace, Allah shi kiyaye, sai ya yi zina da mahaifiyarta. A'udhu billah. Muƙaddara faruwar haka. Shin matar shi da take gida, ‘yar wacce ya zina da ita ke, ta haramta a gare shi? Ba ta haramta a gare shi ba, don babu dalilin haramci. Don ai ita uwar wati'aha biduni nikahin.
Aurenta yayi ba, innama haramci ne ya tafi ya je ya sadu da ita. Yanzu wannan saduwar da ya yi da ita haramun ne. Auren da ke tsakanin shi da ‘yarta aure ne halal, aqdu zawjiyyati sahih. Sai suka ce alharamu la yuharrimu alhalal. Kun riƙe ka'idar nan da kyau jama'a? Malami ce matsala.
Raga ta mana ce to dan bayan Fatiha.
Na'am.
Shi mai hukuncin dan bayan Fatiha kuma daga baya aka yi Fatiha aka abun nan.
To za mu zo za mu tattauna wata matsala mai muhimmanci game da ahkamu auladin zina, hukunce-hukuncen 'ya'yan zina. Ma'ana 'ya'yan zina, ko na hadisi da ya zo, hadisi mai rauni, cewa auladu zina la yadkhuluna aljanna, wai 'ya'yan zina ba za su shiga aljanna ba. A'udhu billah, wannan hadisin ƙarya ne, bai tabbata ba. Me laifin shi dan mahaifiyar shi ta yi zina ta haife shi? Me laifin shi? Ba laifin, bai da laifi, ko ba haka ba ne? Za mu zo mu tattauna wasu hukunce-hukunce da suke da alaƙa da auladu zina, sai dai mun fara gabatar da wasu a jiya ko shekaran jiya da muka gabatar da tambayoyi. In ba ku manta ba, muka ce ɗan da uwar shi ta yi zina ta haife shi, to ko da ya tabbata ga wanda ya yi zinan an gano shi, to amma tun da ba ta hanyar aure aka samu ɗan ba, to ɗan ba zai gaji wancan da ya yi zina aka same shi ba, shi ma wancan ba zai gaji ɗan ba, ma'ana babu gado a tsakaninsu. To amma shi ɗan zai gaji uwar, saboda ai shi daga jikinta ne, huwa minha. Ina fata mun fahimta. Waɗannan na daga cikin wasu hukunce-hukunce da suke da alaƙa da ahkamu auladi zina. Za mu zo mu tattauna wannan a karatun gaba ko kuma na gaba shi, insha Allah ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ka sa mu dace. Wa ahalla lakum ma wara'a dhalikum, ko wa uhilla lakum ma wara'a dhalikum. Allah ya halatta muku matayen da ba a ambata ba, an tabtahu bi amwalikum, ku neme su da kuɗin ku, ma'ana ku nemi kuɗi, ku nemi auren su ku aura, ma'ana ku ba da kuɗi ku aure su. Shi da an tabtahu bi amwalikum, ai an taqrubun nisa, ku tafi ku nemi auren mata bi amwalikum, da dukiyarku, ma'ana ka ɗebi dukiya ka bayar a matsayin sadaki don ka auri wanci. Ya halatta matuƙar ba ta faɗo cikin waɗancan da ambatansu ya gabata ba. Muhsinina ghayra musafihin, za ku aure su kuna masu kamewa daga zina, ghayra musafihina, ba kuna masu zina da su ba. Za ku aure su ne ku ɗauki sadaki ku ba su, ba wai za ku ba su kuɗi don ku yi zina da su ba ne. Shi ne muhsinina ghayra musafihin. Wannan ayar ke halatta cewa ka iya neman aure, ka nemi aure a yanka ma sadaki ka biya a ɗaura maka aure, wannan ya halatta. Mace ɗaya ce ya halatta, mata biyu ne, uku ne, huɗu ne, ya halatta. An tabtahu bi amwalikum muhsinina ghayra musafihin, ku nemi auren mataye da kuɗin ku ba su a matsayin sadaki don ku kange kanku daga zina. Muhsinina, don ku kange kanku daga zina, ai muta'affifina 'anil zina, don ku kame kanku daga zina, ghayra musafihin, wato ba don ku yi zina da su ba. Za ku ba su sadaki ne don ku aure su. Famastamta'tum bihi minhun, dukkan waɗanda kuka ji daɗi da su daga cikin su matayen, ma'ana kuka sadu da su, kuka ji daɗin zama da su, kuka ji daɗin aurensu, fa'atuhunna ujurahunna fariida, to sai ku ba su sadakinsu a matsayin dole. Don in aka auri mace ka sadu da ita, to ta ci sadakin da ya kamata a yanka mata. In an faɗi sadakin kafin a ɗaura aure, to ka kawo ka ɓata. In ba a faɗa ba har aka ɗaura aure ka take ta, ka tare da ita, malamai suka ce falaha maharu misaliha, to za a kalle ta ita ɗin, sai a kalli tsaranninta yaya ake yanka musu sadaki, sai a yanka maka ka kawo ka ɓata. Ina fata mun fahimta. Malamai suka ce faɗin Allah da ya ce fa mastamta'tum bihi minhun, asali istamta'a daga alistimta'u ne. Suka ce alistimta'u shine at-talazzuz.
Saduwa. Sannan sai suka ce lafazin fa'atu hunna ujurahunna fariida, ujurahunna jam'i ne na al'ajr. Malamai suka ce abinda ake nufi shine al-mahr was sadaq, wato shine sadaki wanda ake sanya maka ka bayar a sa'ad da zaka auri mace. Dan haka sai ya zan istamta'a a nan gurin ba ana nufin auren mutu'a bane kamar yadda 'yan Shi'a suke fassara. Don 'yan Shi'a wannan ayar, wannan gabar na daga cikin gaɓoɓi da suke hujja da shi game da auren mutu'a. Idan ka ɗauki misali tafsirin Mizan na ɗaya daga cikin manya-manyan malamansu na Shi'a mai suna Al'imamu Tabatabai, tana magana ne akan auren mutu'a. Tana magana ne akan auren mutu'a. Bi ghaddin nazar akan shin ayar hal hiya mansukhatun am la. Amma dai yace tana magana ne akan auren mutu'a, wato temporary marriage, wato auren jikana wanda 'yan Shi'a suke yi, su ba ki kuɗi ku yarjejeniyar aure na awa ɗaya, ya sadu da ke na awa ɗaya ya ba ki kuɗi a bisa abin da kuka yarjejeniya a kai, ko awa 2 ko awa 5 ko kwana 2 ko sati ɗaya ko wata ɗaya. Wannan shi auren mutu'a a gurin 'yan Shi'a. Wannan ayar ba tana magana ne akan auren mutu'a ba jama'a. Bari ku ji abin da manya-manyan malamai waɗanda suke malamai ne marji'ai a cikin mazhabar al-Imam Malik. Gashi wannan tafsiri da ke hannuna tafsiri ne na wani babban malami wanda malamai suka ce bai fara koyon ilimi na addini ba sai da ya kai shekaru 60 a duniya. A lokacin ya fara koyon ilimi na addini, amma sai da ya koya, ya iya, ya ƙware, ya wayi gari a cikin mazhabar Malikiya. In aka ce Malam Khuwais Mandad ya ce, to ana lissafa maganar shi daga cikin maganganun ulama'ul mazhab. Gashi tafsiri ne na tafsir Ibn Khuwais Mandad. Gashi ƙarƙashin ayar suratul Nisa aya ta 24 inda Allah ya ce wal muhsanatu minan nisa illa ma malakat aymanukum. Malam ya ce qala Ibn Khuwais Mandad. Ibn Khuwais Mandad ya ce wala yajuzu an tuhmala al-ayatu ala jawazi al-mut'a. Bai halatta a fassara wannan ayar a bisa halaccin mutu'a ba. Kaji abin da malamai suka ce. Bai halatta a fassara wannan ayar a bisa halatta auren mutu'a ba. Li'anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam naha an nikahil mut'ati wa harramahu. Saboda ai annabi ya hana auren mutu'a kuma ya haramta shi. Wa li'anna Allah ta'ala qala, kuma ai Allah madaukakin sarki ya faɗi kamar yadda za mu zo mu karanta, fankihuhunna bi idni ahlihinna, ku aure su da izinin iyalansu, ku aure su da izinin waliyansu, su ma ke. Ka dubi auren mutu'a, ka tambayi masu yi 'yan Shi'a, akwai waliyi a auren mutu'a? Ya ce babu. Kuma idan an yi auren mutu'a na awa ɗaya ko kwana ɗaya ko sati ɗaya ko wata ɗaya, ka tambaye shi idan auren lokacin shi ya ƙare, mecece idda ta auren nan da aka yi na mutu'a? Zai ce maka bai sani ba. Ka tambaye shi ne iddar auren mutu'a. Don haka a gurinsu mace za a iya mutu'a da ita sau 5 a yini ɗaya. Wannan ya zo ya biya 2,000, to mutu'ar awa ɗaya. Wancan ma in lokaci ya ƙare, wancan ma ya zo, wancan ma ya zo, wancan ma ya zo. Ne bambancin wannan da karuwanci na ba? Ne bambancin wannan da karuwanci? Babu. Ta kai a ƙasashen da 'yan Shi'a suke da ƙarfi irin su Iran, ta kai a waɗannan ƙasashe ƙungiyoyi na kada 'yancin yara mata ko kuma mata, Amnesty International ko waye ko waye ko waye, sun yi koken cewa an yawaita tsintar 'ya'ya shegu a waɗannan ƙasashen a sakamakon halattawar da malaman ƙasar suka yi game da auren mutu'a.
Wani bincike ne da su suka yi. Sun yi bincike ihsa'iyat ɗin 'ya'ya nawa ake tsinta a dukkan shekara a babban birnin Tehran, wato ƙasar Iran ke. 'Ya'ya nawa ake tsinta sakamakon halatta auren mutu'a? Kuma inda za ka fahimci akwai son zuciya da son rai, ana mutu'a ne da 'ya'yan awamu banda khawasu. 'Ya'yan gama gari ake mutu'a da su, banda 'ya'yan manyansu da malamansu da ayatullahi ayatullahi ɗinsu. Ba sa yadda a yi mutu'a da 'ya'yansu. Me yasa? Sai akan 'ya'yan awam waɗanda suke bi, banda 'ya'yan waɗanda ake bi, shugabanni da malaman. Akwai alamar tambaya ga wannan. Don haka ya ce wannan aya ba dalili ba ne a fassara ta a matsayin halatta auren mutu'a, saboda ai annabi ya hana auren mutu'a kuma ya haramta shi. Wali anna Allah ta'ala qala, kuma ai Allah cewa yayi fankihuhunna bi idni ahlihinna, ku auri matan da izinin waliyansu, su ne ahlihinna. Wa ma'lum, Malik ibn Khuwais Bandad ya ce sanannen abu ne annan nikaha bi idni al-ahlaini huwa nikahu shar'i bi waliyyin wa shahidaini. Yace sanannen abu ne aure wanda ake yi da izinin iyaye ko da izinin waliyai, huwa nikahu shar'i, shine aure na shari'a wanda ake yin shi da waliyi, waliyin da zai aurar da mace. Ya ce wani na aurar da wance da nake walicin ta gare ka a matsayin sadaki kaza, kaga da waliyi wa shahidi da shaidu biyu, wane da wane ku shaida cewa ni waliyin wance, na aurar da wance ga wani, na danka ta hannun wakilin shi ne kai mishi, wane da wane su shaida. Wa nikahul mut'ati laysa kadhalika, shi kuwa auren mutu'a ba haka ba ne. Ai haka auren mutu'a ba a yi. Don haka san wannan ayar gaba ɗaya ma ba tana magana ne akan auren mutu'a ba. An fahimta ba? To in ma tana magana akan auren mutu'a ɗin ne, za mu zo mu ji hukuncin shi idan muka zo tattauna darussa da ke cikin waɗannan ayoyin insha Allah ta'ala. Allah ya ce fa mastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna fariida wala junaha alaykum, ku mazan, wato ku mazajen, babu laifi akan ku fi ma taradaitum bi, cikin abin da kuka yi yarjejeniya da matan game da sadakinsu da aka yanka muku, min ba'dil fariida, banda na wajibi da aka ce dole ka ɗauka ka bayar. Malamai suka ce ai bi ziyadatin wa nuqsanin fil mahdi, kwa iya daidaitawa da ita aure daɗi, ka ji daɗin zama da ita, an yanka maka sadaki 50,000, sai ka ce wacce ga ƙarin 50,000 na baki. Wannan babu laifi. Fi ma taradaitu bihi, yarjejeniyar da kai da matarka kuka yi, min ba'dil fariida, bayan adadi na wajibi da aka yanka maka na sadakinta ka ɗauka ka bata, sai ka ga a ai auren nan ya fi 50,000, a ya kai 70,000 ko ɗari, to sai ka bayar. Wannan yarjejeniya ne a tsakanin ka ga min ziyaratin ki. To sannan a iya kuma ragewa idan aure ya daɗi, ta ji daɗin zama, ta ga gata da tarairaya da tausayi da jin kai, sai ta ce to madadin 50,000 da aka yanka na sadaki na, to ka ba da 25,000. Kaga min ziyadatin aw nuqsan ya halatta, shi ne babu laifi akan ku mazan in kun ƙara wa matan game da asalin sadakin da aka yanka muku, ko kuma ku matan in kun rage daga asalin abin da aka yanka wa mazaje su cire su biya ku a matsayin sadaki. Ina fata mun fahimta. Shi ne wala junaha alaikum fi ma taradaitum bihi min ba'di al-fariida inna Allaha kana aliman hakima. Lalle Allah ya kasance masani game da abin da zai zama maslaha a rayuwarku, hakiman, sannan Allah mai hikima ne cikin duk abin da ya shar'anta muku da shari'a. Allah maɗaukacin sarki ka samu dace. Akwai takardu a hannun waɗanda a shekaran jiya na faɗa mana cewa.
Na babban malami al-Imam Muhammad Ali As-Sabuni. Allah madaukakin sarki ya yafe mishi kurakuran shi, ya gafarta mishi tuba-tuban shi da yayi. Gashi za mu karanto tun daga mujalladi na farko, shafi na 452. Na fata ɗan uwa an gobe. A yi haƙuri, wani zai ce to tafsiri ake, me ya kai gabatar da tafsiri kuma a ɗauko wani littafi ana karantawa? Tafsiri muke yi jama'a, haka abin yake, duk yana daga cikin tafsiri. Dan waɗannan ayoyi da muke karantawa, idan ka ɗauki littattafan malaman fiqh, za ka ga dai a abuwab na fiqh da waɗannan ayoyi ake kafa hujja. Kenan bai kamata mu karanta ayoyin haka nan ba mu tattauna hukunce-hukunce da ayoyin suka kunsa ba. Ya kamata mu tattauna, ko ba haka ba? Allah maɗaukakin sarki shi mana gudunmawa. Malam ya ce al-ahkamu shar'iyya, hukunce-hukunce na shari'a da ke cikin ayoyin da muka karanto su a baya. Al-hukmul awwal, hukunci na farko, ma huwa miqdarul mahr al-mafrud fi shari'ati al-islamiyya? Wai menene adadi na sadaki wanda yake zama na dole a shari'ar nan ta musulunci? Menene adadin sadaki? Ko sadaki yana da adadi iyakantacce a tsari na shari'ar nan ta musulunci? A ce sai ka ba da dubu kaza, ko a ce sai ka ba da miliyan kaza, ko sai ka ba da dinari gram kaza, ko sadaki yana da adadi miqdar? Malam ya ce al-mahru fi shari'ati islamiyya hibatun wa atiyya. Shi sadaki a tsari na shari'ar nan tamu ta musulunci kyauta ce da Allah ya wajabta maza su bai wa mata a sa'ad da za su aure su. Walaysa lahu qadarun muhaddad. Shi sadaki ba shi da wani adadi wanda yake iyakantacce. Idin nasu yakhtalifuna fil ghina wal faqr, saboda mutane ai sukan sha bambam ta fuskar wadata da talauci. Wa yatafawatuna fi sa'ati wad dhiq, mutane wasu sukan bi wasu ta fuskar yalwa ta dukiya da kuma kunci. Wani talaka ne, wani mai kuɗi ne, al-ghani wal faqir. Wani yana da yalwar dukiya, wani kuma fa yana da kuncin dukiya, talaka ne bai ci. Fatarakati shari'atu at-tahdida, sai shari'ar musulunci bata iyakance ba. Kun fahimci maslaha? Bata iyakance sadaki ba. Li yuqdiya kullu wahidin ala qadri taqatihi wa hasabi halatihi. Sai ya zan kowanne daga cikin 'yan adam, daga cikin mutane, to zai ba da sadaki ne da gwargwadon yadda yake, da gwargwadon yadda yake samu, da gwargwadon wadatar shi da rashin shi, da gwargwadon yalwar shi da kuncin shi. Kun fahimci maslahar da ke cikin haka jama'a? Don haka idan mai kuɗi ne, in ya bayar da yawa daidai ne. In an yanka mashi sadaki miliyan 1, miliyan 2, miliyan 5 ko 10 ko 15, daidai ne. To sannan in talaka ne aka yanka mashi 5,000, 7,000, 10,000, 2,000, 3,000, 800 ko 250, in ya ɗauka ya bayar daidai ne jama'a. Alal musi qadaruhu wa alal muqtir qadaruhu. Mai kuɗi in an yanka mashi da yawa ba ya laifi ba, talaka in an yanka mashi kaɗan to an yi daidai. Kaga ya zama an gudanar da maslaha ta shari'a kenan. Da shari'a ta iyakanta adadin sadaki, misali a dinari awo kaza, to da wasu har su mutu ba za su yi aure ba. Don wani har ya mutu Allah ya ƙaddari ba zai taɓa mallakar 100,000 a rayuwar shi ba. To ya tafi neman aure, an ce sai ya ba da 120,000. Yanzu kaga wannan zai mutu ba zai aure ba kenan. Ina maslaha a nan? Dan haka shari'ar musulunci sai ta bar abin bata iyakance shi ba, sai ya zama kowanne ala qadri taqatihi. Wa qad ittafaqa al-fuqaha, malaman fiqh sun haɗu ala annahu la hadda li akthar al-mahar.
Cewa babu iyaka ga mafi yawancin sadaki. Ma'ana babu iyaka game da mafi yawancin sadaki. Ma'ana mafi yawancin sadaki ba za a ce idan sadaki ya kai adadi kaza to daga nan ba za a wuce ba, babu iyaka. A iya cewa miliyan 2, miliyan 5, miliyan 10, miliyan 50 ko miliyan 500 in an bayar a matsayin sadaki, to ba za a ce an yi laifi ba don babu iyaka. Malamai sun haɗu akan haka. Ittafaqa al-fuqaha ala annahu la hadda li akthar al-mahr. Kaga kan matar da za a aure ta a miliyan 5 ko miliyan 50 ko miliyan 500, ya kamata kan a tsaya a kalle ta, ko ba haka ba? Li qawlihi ta'ala, saboda faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce wa ataytum ihdahunna qintaran, kuma kuka bai wa ɗaya daga cikin su qintar a matsayin sadaki, fala ta'khudhu minhu shay'a, kada ku karɓi wani abu da kuka ba su a matsayin sadaki ko bin kankantar shi. Me muka fassara qintar da shi, jama'a? Almalul kathir. Miliyan 5 mecece? Almalul kathir. Miliyan 10, miliyan 50, miliyan 100, miliyan 500, miliyan dubu so dubu, duka menene wannan? Almalul kathir. Kun fahimci dilalar da ke cikin wannan ayar? Dilalar qintar, ma'anar qintar almalul kathir alladhi la hadda li aktharihi. Kenan yana nuni akan qintar din a nan a matsayin sadaki da kuka ba su kenan ya halatta. Idan wani ya zo ya da'awar sai iyaka kaza, to yana da buƙatar ya kawo dalili ko hujja. An fahimta da mu. Malam ya ce qala al-Qurtubi, qala al-allamah al-Qurtubi, al-imam al-Qurtubi ala gafarta mishi ya ce fi hadhihi al-ayati dalilun ala jawaz al-mughalati fi al-muhur. A cikin wannan ayar akwai dalili game da a iya sanya sadaki ya zama da ɗan karen tsada. Shi ne al-mughalatu fil muhur. Sadaki yayi tsada ya halatta. Kuji jawaz aka ce ya halatta. Dan kada wani yana nan a gefe bai da 50,000 yana jin haushi. Ya halatta aka ce. Yawwa. Li'anna Allah ta'ala, saboda Allah madaukakin sarki, la yumathilu illa bi mubahin. Allah bai buga misali sai da abin da yake halal. Don haka misali da Allah ya buga da qintar yana nuni akan in an ba da qintar a matsayin sadaki ya halatta. Kun fahimta da wa zakara qissata Umara wa fiha qawluhu asabat imra'a wa akhta'a Umar. Wata rana ne Umar ya miƙe tare da malamai suna wato asalin raunata hadisi. Wata rana Umar ya miƙe a masallaci ya jawabi, ya ce ya ku jama'a, ku sassauta, ku riƙa sassautawa game da sadaki, saboda annabi bai aurar ba, bai aura ba sai a adadin sadaki kaza. Ya faɗi wani adadi na dina na dirhami, ya faɗi wani adadi na uqiyya, wato asalin lissafi na kuɗi. Don haka yana raba baki sai wata mata ta miƙe ta ce kai Umar, baka da wannan ikon ka ce ga iyakacin sadaki, baka da shi. Umar ya ce ke kina da dalili? Ta ce ƙwarai kuwa, gashi a cikin Alƙur'ani Allah ya ce wa ataytum ihdahunna qintaran. Umar da kanshi da ya ji wannan mata ta kafa hujja sai ta ce, sai ya ce asabat imra'a wa akhta'a Umar. Ita matar ta yi daidai, Umar ya yi kuskure, tare da cewa shi ne shugaban mu ne kuke. Dan yanzu abin ba a matsayi ba ne, kai ni ne malamin ka, dan haka ba na kuskure. A wannan kuskure ne shi kan shi. Umar shugaba ne, ya ja hadisi, ya yi fatawa, mace ta mishi gyara, kuma nan take sa'a ta izin ya karɓa. Malamai suka ce wannan dalili ne akan cewa babu laifi, babu iyaka game da mafi yawancin sadaki. Wa qala qaumun, wasu malamai suka ce la tu'til ayata jawaz al-mughalati fil muhur. Ita wannan ayar ba tana nuni ne akan tsadan sadaki ba. لأن التمثيل بالقنطار إنما هو على جهة المبالغة. Buga misali da aka yi da dukiya mai yawa, an buga misali ne da abin da yake mafi matuƙa, ba don yana nuni akan hakan ya halatta ba.
Haka suka ce, ka annahu qala, malaman da suka ce kamar cewa yayi wa ataitum hadha al-qadr azim alladhi la yu'tihi ahad, wato matan da kuka aura kuka ba su irin wannan sadaki mai yawa, sadakin da ba kowa ke iya bayarwa, ma'ana suna nufin ba dan hakan ya halatta ba. Suka ce wa hada ka qaulihi sallallahu alaihi wa sallam man bana masjidan lillah walau ka fahsa qita bana Allahu lahu baytan fil janna. Suka ce ai wannan ayar daidai take da wannan hadisin da Annabi ya ce dukkan wanda ya gina wa Allah masallaci ko da daidai da shekarar tsuntsu ne, to Allah zai gina shi da aljanna. Shin wannan misalin da Annabi ya buga yana nufin ana iya gina masallaci da shi daidai da shekarar tsuntsu? Sai suka ce to haka shi ma sadakin ba ana nufin wato mai yawa ba. Ina fata mun fahimta. Mun fahimci yadda suke tattaunawa. Thumma qala, sai Qurtubi ya ce wa ajma'a al-fuqaha, dukkan malaman fiqh sun haɗu ala alla tahdida fi akthar as-sadaq, cewa babu iyaka game da mafi yawancin sadaki. Wannan maganar ka karanta ta a cikin tafsirin Qurtubi, gashi a juz'i na 5 daga shafi na 99 zuwa 100, tare da tahqiqin Dr. Abdullahi ibn Abdul Muhsin Turki. Ina yawan faɗin wannan malami, wannan malamin da ƙungiyar Izala ta gayyato shi Najeriya, wanda ya wakilci Rabita a wancan lokacin. Kun tuna? Lokacin da har aka gayyaci shugabannin ƙasa, har aka samu wasu daga gefe suka yi ta ƙorafi cewa an mai da Najeriya ta yin Izala. Kun tuna ku? To Allah shi ke. Wannan malami shi ne Dr. Abdullahi ibn Abdul Muhsin Turki. Tahqiqin da yayi wa littafin Al-Jami'u li Ahkam al-Qur'an na Imam al-Qurtubi, da tahqiqin da yayi wa tafsirin al-Imam Ibn Jarir al-Tabari, waɗannan tahqiqai guda biyu zuwa yanzu a iyakacin sani na su ne tahqiqai da aka yi wa waɗannan littattafai mafi inganci duk duniya. Ku ji ƙaidin a sani na kuma zuwa yanzu. Ku ji abubuwan guda biyu, don ta iya yiwuwa nan gaba a samu wasu su yi aiki fiye da haka. Tana iya yiwuwa a yanzu an yi, ni ne ban zama up to date ba. Ina fata mun fahimta. Yauwa. To sannan malam ya ce wa amma aqallul mahri faqad ikhtalafu fihi ala aqwali. Kun dai ji game da mafi yawancin sadaki ko? To mafi ƙarancin sadaki ba shi ne malam ya ce wa amma aqallul mahri, game da abin da ya shafi mafi ƙarancin sadaki, faqad ikhtalafu fihi, malamai sun yi saɓani game da menene ya kamata ya zama mafi ƙarancin sadaki. Sun yi maganganu ala aqwali, sun yi maganganu. Magana ta farko suka ce aqalluhu thalathatu dirahim, mafi ƙarancin sadaki shi ne ya zama dirhami guda uku, rubu'u dinari, wato 1/4 na dinari. A wannan shekarar dinari ya kai adadi nawa in an yi converting nashi da kuɗi? In an dawo da shi a kima ta kuɗi ta naira, dinari ya kai nawa?
Kusan 50,000 ne, kaɗan ne babu
50,000. To ka raba 50,000 kashi huɗu, kashi nawa kenan zai zama?
12,000 wani abu.
12 da wani abu. To sai suka ce shi ne aƙallul mahari in ka yi converting, ina fata mun fahimta. Shi ne aƙallul mahari in ka dawo da shi a naira, in ka mai da shi a dala za ka ga adadin zai iya bambanta, haka ko a riyal za ka ga zai iya bambanta, amma dai a naira ka ji adadin. Waɗannan malamai suka ce wannan shi ne abin da ya zama, wato ya zama wajibi ya zama mafi ƙarancin sadaki. Ma'anar mafi ƙarancin sadaki kenan in aka ba da ƙasa da haka to bai zama sadaki ba. Kun fahimci ma'anar? Wa huwa mazhabu Malik rahimahullahu ta'ala. Wannan ita ce mazhabar Imam Malik, Allah ya gafarta mishi. To menene dalilin Imam Malik? Imam Malik ya yi kiyasi ne game da wato sata. Ba a yanke hannu ga mutumin da ya yi sata sai ya cika sharuɗa.
In ya zan abin da ya sata ya sace shi ne a cikin hirz, hirz mithlihi, wato a tsaro na wanda ya dace da irin wannan dukiyar da ya sata, don yana daga cikin sharaɗin jama'a. Ma'ana wannan dukiyar tana cikin tsaro, tana cikin hirzi, to hirzin da ke ci, wato dukiyar, tsaron da ke cikin wannan dukiyar ya dace da dukiyar. Yanzu misali, na tabbatar yadda za ka ba da tsaro ka kula da 50,000 in kana da ita, ba haka za ka ba da kula game da miliyan 50 ba.
Gaskiya.
Ina ashe miliyan 50 da 50,000 suna da irin hirzinsu da ya dace da su.
Na'am.
To sai in ya zan ka saci dukiyar da ta kai rubu'u dinar a cikin tsaro da ya dace da irin dukiya, suka ce za a yanke maka hannu. Haka ne? Imamu Malik sai ya ce to kiyasi akan haka, ai hannu gaba ce ko ba gaba ba ce? Gaba ce. Sai ya ce to haka nan farjin mace ma gaba ne, fala ya hillu, don haka bai halatta a halatta maka farjin mace ba sai da dukiyar da in ka sata za a yanke maka wata gaba. Kun fahimci kiyasin?
Na'am.
Hannu gaba ne, farji ma gaba ne. To hannu ba a yanke shi sai in ka saci akalla, ko kuma ce sai in ya saci akalla abin da yake wato rubu dinar, rubu dinar fa ma fawqahu fa akthar. Malamai sai suka ce wannan kiyasin kiyasi ne, amma kiyasun ma'al fariq, tare da cewa hannu gaba ne, farji ma gaba ne, sai da shi hannu ana idamin shi ne, ana yanke shi ne gaba ɗaya a sa'ad da aka saci rubu dinar fa akthar. To amma shi farji in aka ɗauki aka bayar da abin da yake rubu dinar ne, shi ai ba yanke shi ake ba. Dan haka kaga kiyas ne ma alfariq. Ina fatan kun fahimta. Kun ji mazhaba ta farko. Mazhaba ta biyu, malam ya ce aqalluhu 10 darahim. Suka ce mafi ƙarancin abin da ya kamata ya zama sadaki shi ne dirhami guda 10. Dirhami guda 10, ma'ana daidai da dinari ɗaya ke. Wa huwa mazhabu Abi Hanifa rahimahullahu ta'ala. Wannan ita ce mazhabar al-Imam Abu Hanifa, Allah ya gafarta mishi. Magana ta uku suka ce la hadda li aqallihi, babu iyaka game da mafi ƙarancin sadaki. Kaga kamar yadda babu iyaka game da mafi yawancin shi kenan. An fahimta? Dan haka suka ce wa yajuzu bi kulli shay'in lahu qima, ya halatta a iya ba da sadaki da duk wani abu da yake da kima, kima ta kuɗi. Wa huwa mazhabu Shafi'i wa Ahmad rahimahullah. Wannan ita ce mazhabar al-Imam Shafi'i, kuma ita ce mazhabar al-Imam Ahmad, Allah ya gafarta musu. قال الحافظ ابن حجر يجي وقد وردت أحاديث في أقل الصداق لا تثبت منها شيء. Akwai wasu hadithai da suka zo waɗanda suke bayyana mafi ƙarancin sadaki. Malam ya ce ko ɗaya daga cikin waɗannan hadisan ba wanda ya tabbata, ba wanda ya tabbata, bai tabbata ba game da mafi ƙarancin sadaki a Ƙur'ani ko a sunna. Wa qala al-allamatu al-Qurtubi, al-imam al-Qurtubi ya ce ta'allaqa ash-Shafi'i bi umumi qawlihi ta'ala bi amwalikum fi jawaz as-sadaqi bi qalilin wa kathirin. Al-imam ash-Shafi'i yayi ruku, ya makale wa umumi na faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ya ce bi amwalikum, an tabtagu bi amwalikum, ku nemi auren mata da dukiyarku. Kaga amwalu a nan lafazi ne am yashmalu al-qalil wal kathir, mai yawa ya shiga ciki, kaɗan ma ya shiga cikin amwalu. Yanzu wanda ya zo da 50,000 zai ce mene? Dukiyata. Haka mai ₦10 shi ma zai ce dukiyata, mali mali. Kaga kenan lafzu amwal jam'i ne na mal, mal yashmalu al-qalil wal kathir. Ina fata an fahimta. Shafi'i sai ya makale wa wannan lafazin akan cewa ya halatta a iya ba da sadaki bi qalilin, da kaɗan, wa kathirin, haka da mai yawa. Matukar kaɗan ɗin nan yasduqu alayhi ismul mal, ana iya kiran shi da almalu, dukiya.
Malam ya ce wa huwa sahihu, wannan maganar ita ce daidai. Wa ya'diduhu qawluhu alayhi salam, maganar annabi da ya ce, wato alayhi ta'aman kanat bihi halalan, da a ce mutum zai bayar da abin da yake cikin tafin hannun shi na hatsi ya bayar a matsayin sadaki, to wannan sadakin ya halatta mishi ita wannan matar da ya aure ta ya ba ta cikin tafin hannu a matsayin sadaki. Hadisi ne ingantacce, al-Imam ad-Daraqutni ya rawaito shi. Kaji dalilin ke kara ƙarfafa mazhabar al-Imam Shafi'i da Imam Ahmad. Wa ankaha Sa'id ibn al-Musayyib ibnatahu min Abdullah ibn Wada'a bi dirhamayn. Kuma ai an ruwaito babban malamin Madina cikin tabi'ai Sa'id dan Musayyib ya aurar da ƴar shi da almajirin shi mai suna Abdullahi dan Wada'a sadakin dirhami guda biyu. Dirhami guda biyu kamar ka ce kwandala biyu, haka ya kamata ka fahimta, kwandala biyu, ko kuma ka ce kwandala biyu so shida, nawa kenan? Naira 12. Don suka ce dirham ya adilu sittata dawanik, dirhami ɗaya daidai yake da dawanik guda shida. Dawanik jam'i ne na danik. Danik a Hausa kamar ka ce kwandala kawai, kwandala. Danik, danik, danik guda shida, sittatu dawanik ta adilu dirhaman wahida. Kenan sai ya zama dirhamai daidai yake da mene? Dawanik guda 12, ka ce kwandala 12. Ka ji da abin da al-Imam Shafi'i ya aura wa almajirin shi ‘yar shi a matsayin sadaki naira 12. Sa'id ɗan Musayyib, Sa'id ɗan Musayyib, Sa'id ɗan Musayyib, naira 12. Waye zai iya aurar da ‘yar shi da sadaki naira 12? Ina jan har a jakan magori a an ce ka ce ƙwaryar kira da sai an kawo labarin shi, ko ba haka ba? Amma ya halatta, daidai ne. قال الشافعي، الإمام الشافعي يجي كل ما جاز أن يكون ثمنا لشيء، duk abin da zai yiwu ya zama kuɗi ne ga wani abu, ma'ana yana da kima ta abin da ake kira da athamaniyya, kima ta kuɗi. Aw jaza an yakuna ujra, ko kuma ya halatta ya zama kwadago ne da za a iya biyan ka da kuɗi, shi ne ujra da kwadago. To wannan abin jaza an yakuna sadaqan, ya halatta ya zama sadaki. Wannan kamar shi ne zahirin Alƙur'ani game da kissar Annabi Musa, ko ba haka ba ne? A suratul Qasas, falamma warada ma'a Madyana wajada alayhi ummatan minan nas yasqun wa wajada min dunihim imra'atayn tadudan qala ma khatubukuma qalata la nasqi hatta yusdira ar-ri'a wa abuna shaykhun kabir فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين. قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين. قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين. Me zai zama sadaki? Ala an ta'jurani thamaniya hijaj fa in atmamta ashran fa min indik wa ma uridu an ashqa alayk satajiduni in sha Allah min as-salihin. Yanzu menene sadakin da wannan dattijan ya aura wa Annabi Musa yar shi? Shi ne ujra, kwadago. Kwadago dan ai kwadago jaza an yakuna thamanan, yana iya yiwa an yakuna da kadarin ma'lumin min al-mali ala iwadin ma'lumin min al-mali. Wasu suna cewa to ai wannan shari'atu Musa ce, wa shari'atu man qablana laysat shar'an lana. Kullu hadhihi ta'wilat. Shar'u man qablana shar'un lana illa ma warada fi shar'ina min at-takhsis. Shine ka'ida, shari'ar waɗanda suka gabace mu na annabawa shari'ar mu ce, Sai in a shari'ar mu an samu dalili da ya ce shari'ar suwa daban da ku, suwa daban da ku, suwa daban da ku. Ina fata mun fahimta. To shi ne malam ya ce, walamma kanat yadu sariqi la tuqta'u illa fi dinarin ala qawli Abi Hanifa wa fi rub'i dinar ala qawli Malik, i'tabara hadha al-qadar fi al-mahr qiyasan ala hadd as-sariqa. Shi ne bayanan da muke a ɗazu. Abu Hanifa yana ganin ba za a yanke hannun mai sata ba sai in ya saci abin da ya kai dinari guda. Wa fi sanadi Ubaydin wa huwa matrukun. Hadisi ne wanda ke bai tabbata ba a ƙasa, wannan lamba ce ta ƙasa. Yanzu wannan tattaunawar da ake game da me karanci ko mafi yawancin sadaki, menene daidai? Dan kada wani ya ce to ai duk mazhabin da ka ɗauka ba daidai ne, ai an samu malamai sun tafi a kai. Wasu akwai ruɗaɗɗun malamai da suke faɗin haka ko? A ce duk wanda ka ɗauka daidai ne. A'a, ina ta haƙiƙi, ina tarjihi. Kuma fahimta da kyau jama'a. Kamar kai ne a baka takardun jarida, takardun banza, kuma a baka takardu yan dubu ɗaya ɗaya, sai a ce duk wanda ka ɗauka daidai ne. Kaga ba za ka yarda da wannan ƙa'idar ba ko? To dan me za a kawo maka magana kaza, magana kaza, magana kaza, ana so a gina ka akan wani hukunci na addini, kuma sai a ce duk wanda ka ɗauka daidai ne. Da ma dai a ce kowanne daga cikin dalilan shi sun tabbata da shi, to sai a ce wannan yana daga cikin sunnatu tanawwu, kamar salatin annabi, kamar tahiyya, kamar du'a'ul istifta. Kaga ai ba nau'i ɗaya ya zo ba, kowanne dalilin shi ya tabbata. To amma cikin waɗannan matsalolin wacce ce dalilin da yake mafi ƙarfi? Ya fi ƙarfi ta fuskar dalilai, ba ya fi ƙarfi ta fuskar mu malikiya ba ne, ba ya fi ƙarfi ta fuskar a ga abin da muka saba aka tashi aka yi iyaye da kakanni ba. A me ya fi ƙarfi ta fuskar dalili da hujja? Shi ne malam ya ce wa tarjihu aqulu ma dhahaba ilayhi ash-shafi'iyyah wal hanabilatu arjah. Abinda mazhabin shafi'iyya da Hanabila suka tafi akai shi ya fi ƙarfi ta fuskar hujja. Faqad zawwaja alayhi salam ahad as-sahaba ala ma yahfazuhu min al-Qur'an. Ai annabi ya aura wa wani sahabi daga cikin sahabbai a matsayin sadaki ya zan ya haddatar da ita abin da ya haddace na alqur'ani. Annabi ya ce zawwajtukaha bima ma'aka min alqur'ani. Na aura maka ita da abin da ka haddace na alqur'ani. Zawwajtuka, kaga wannan kan lafazi ne sarihun fil nikahi. Zawwajtuka sarraha bit tazwiji. Dan akwai wasu lafuzza da suka zo mallaktuka, kaga sai zama mallaktuka da zawwajtuka duka ma'anar su guda ne. Na fata an fahimta. Mace ce ta zo wurin annabi ta ce ya rasulullahi ji'tu li ahaba nafsi ilayka. Ya manzo Allah, na zo ga kaina na kawo ya zuwa gare ka, duk abin da ka so ka yi da ni. In ka ce a shiga gida, in ka ce kaza, ma'ana duk yadda ka so. Ai ka ce annabi farafa ra'sahu fasawwaru. Annabi ya daga kai sama, ya yi dubi tun daga sama har ƙasa, sai annabi ya sadda kai ya shuru. Alamun ba taimake wani ɗaya to ya mana shi ne fasara, ya ɗaga kai sama ya sauko, ma'ana ya dube ta da ai ba kowace bace annabi zai shiga da ita, ko ba haka ba? Yau ya zai dube ta ya sadda kai ya yi shuru. Wani na gefe ya ce to ya manzo Allah, in baka da buƙata mu muna buƙata. Ma'ana bai nauyin baki ba ko? Bai nauyin baki ba ka yi kamata. Annabi ya ce to tafi ka kawo sadaki. Ya tafi ya duba, ya bincika, ya bincika, ba komi. Ya dawo ya ce ya manzo Allah, ban samu komi ba. Annabi ya ce izhab iltamis walau khataman min hadidi. Tafi ka je ka binciko ko da zobe ne na bakin ƙarfe. Khataman min hadidi, khataman min hadidi. Zoben bakin ƙarfe yakan kai nawa a yanzu jama'a? Ya kai 100? Naira 80, naira 50. Walau khataman min hadidi. Ya je ya duba, babu ko da zobe da bakin ƙarfe.
Sahabi babu komi. Wallahi da ba barka gode wa Allah wallahi. Kai ko hulanka za ka iya siyarwa ka bayar a matsayin sadaki, za ta kai 200 ko 500 ko 1000. Amma sahabi ne ko yana zaune, wannan talaucin bai hana shi koyon ilimi ba. Talauci ba dalili ba ne jama'a. Don talauci yanzu ya gigita mutane, ya nan naushi mutane sosai, ya su da in ka taɓa mutum sai ce na mati na kaza, ina karatu ya aji. Wani ma ya ɗebo littattafan duk ya siyar, ya karɓi kuɗi, an yi girki da shi a gida. Allah shi ke. Don haka sahabi ya je bincika bai samu komi ba, ya ce to ya manza Allah, ga rigata ga mayafi na. Annabi ya ce to yanzu in ka cire mayafinka da me za ka rufa? Ka ji wato yadda sha'awar ya mace in ta kai wa namiji dirwatu sanamiha. Kwarai da gaske yana iya ya ba da komi don ya samu. Shi ne fassara, haka ya kamata jama'a, haka ya kamata ka fahimta. Yana ganin ya ba da mayafin shi da shi kaɗai ya mallaka a duniya don a aura mishi mace, ya manta bai da wani mayafi in ban da wani. Annabi ya ce to in ka bata, kai kuma da me za ka lulluɓa? Sai ka ya ce to kuma haka ne, ma'ana bai ma san ya ba shi ya sani ba. Ya yi shuru, aka yi shuru, ya ga takaici har takaici, ga dai mace shi ake jira ya kawo sadaki a ɗaura aure, sai ya ga shi ba zai iya kallon wannan ba, sai tashi ya tafi. Ya tafi, aka ce annabi ya sa aka kira shi. Annabi ya ce me kake da shi na Qur'ani a tare da kai? Ya ce ya haddace al-Baqarata wa ala Imran. Kaji al-Rahman. Annabi sai ya ce zawwajtuka ha bima ma'aka min al-Qur'an. Wannan yana nuni akan la hadda li aqalli sadaqi, li aqalli sadaq. Haka ne? Sannan yana nuni akan ya halatta duk abin da zai iya zama ujra, ka yi a biya ka da kuɗi, to ya halatta wannan aikin hidimar nan ta iya zama sadaki. Da haka ya halatta a kawo maka mace a ce to wani an aura maka ita, ta haddace Qur'ani. Haddace Qur'ani da za ta yi shine sadaki da za ka ba ta, ya halatta. Kuma wannan hadisin yana nuni akan ya halatta ka karantar da Alƙur'ani a biya ka, kai malamin Islamiyya. Ina fata mun fahimta, ya halatta. Ya halatta ka karanta littafin al-Itqan fi ulumil Qur'an, kafin shi ka karanta littafin Al-Burhan na Imam Zarkashi, shi al-Itqan na Suyuti, sannan bayan su ka karanta littafin Al-Fara'id al-Jalila wa Sa'id al-Fawaid al-Jamila fi ulumil Qur'an na babban malami Shehu Abdullahi Gwandu, Allah ya gafarta mishi. Da haka ya halatta. Da haka gashi malam ya ce zawwajtukaha bima ma'aka min al-Qur'an, wa qala li shakhsin, sannan annabi ya faɗa wa wani, annabi ya ce da shi iltabis walau khataman min hadid. Kaga dai wancan hadisi. Wa zawwaja sayyidu tabi'in Sa'id ibn al-Musayyib ibnatahu ala dirhamai wa lam yunkir alayhi ahad. Sa'id ibn Musayyib ya aurar da yar shi da almajirin shi a bisa sadakin dirhami 2. Kuma malaman da ke Madina a wannan lokacin ba wanda ya mishi inkari, ma'a wufratihi, tare da suna nan a Madina ga su nan da yawa, kaf ɗinsu babu wanda ya ce kai ana gafarta malam kayi ba daidai ba. Wannan yake nuni akan ne ya halatta, an fahimta. Sannan malam ya ce wal aslu fil maqadir ithbatuha bi tariqi shar. Asali game da iyakance adadi na abubuwa shi ne tabbatar da su ta hanyar shari'a, ma'ana abin da shari'a ta tabbatar da adadin shi kaza, kai ma ka tabbatar. Idan ba ta tabbatar ba to kada ka tabbatar. Sai ce walaysa thumma hadith sahih fi aqall as-sadaq yasluhu hujjatan kama qala al-hafiz. Babu wani hadisi ingantacce da ya zo da ke tantance mafi ƙarancin sadaki. Wannan hadisin babu shi, ina fata mun fahimta. Haka al-Hafiz Ibn Hajar wato asalin ya bayyana. Don haka wannan yana nuni akan ka'idar da ya kamata mu riƙe ta jama'a, shi ne dukkan abin da ya zan wato Ne na shari'a. Kaga shari'a in ta bayyana adadi, to dole a tsaya akan wannan adadi. Ɗauki misali adadi da kaso na magada da muka yi ta karatu a baya. A bawa da thuluthi, a bawa da rubu'i, a bawa da khumsi, wani a bashi sudusi. Kaga adadi ne, miqdar ne mu'ayyan haddada shar. Adadi ne da shari'a ta iyakance da dalili. To yanzu idan ka iyakance cewa mafi ƙarancin sadaki shine kaza, to akwai buƙatar sai ka kawo dalili akan wannan maganar da kai. In ka ce to ai Imamu Maliku ya ce, sai a ce a kiyasi ne ma alfarik. In aka ce to amma al-Imamu Abu Hanifa ya ce ai babu sadaki sai ga abin da yake dirhami 10 ko sama da haka, dinari guda ke, sai a ce hadisi ne amma bai tabbata ba, wala taqumu bihi hujja. Dan haka ba za a yi hujja da shi a gina hukunci a ɗora mutane a yi tarbiyyar su a kai ba. Dan haka sai a tsaya akan lafazin da shari'a ta zo da shi a umumin shi, a bar shi a umumin shi. In an ba da sadaki mai yawa yayi, in an ba da kaɗan yayi. Ina fata mun fahimta. Allah Maɗaukakin sarki ka samu dace.
Na kuma idan muka dubi wancan kissa na Annabi Musa.
Na'am. Eh.
Kenan ya halatta kenan mutum zan aure da 'yata in duba menene mafi ƙarancin albashi mu a Najeriya, 18,000 misali.
Eh.
In ce su 96 na shekara 8 kenan.
Eh.
Sai shi ne sadaki.
Ya halatta, ya halatta. Shi ne hukuncin nan da muka karanta na farko, la hadda li akthari sadaqi wa la li aqallihi. Ya halatta. Ya rage shi kuma mutum in zai iya shi kenan ya taho a yi shi. In ba zai iya ba, in ba ka yi ba nuri ke. Wanda zai iya sai ya zo sai ya karɓi sharaɗin ya biya. Yanzu Annabi Musa ya karɓi sharaɗin ala an ta'jurani thamaniya hijaj. Fa in atmamta ashran fa min indi wa ma uridu an ashqa alayk satajiduni insha Allah min as-salihin. Qala hadha
Baini wa bainaka.
qala hadha dhalika bayni wa baynak ayyama al-ajalayn qadaytu fala udwana alayk. Shi ma sai ya ɗauki zaɓi. An ba shi zaɓi asali dai samaniya hijaj, shekaru 8. Amma sai aka ce to in ka cika sun kai 10, in atmamta ashran fa min indi, wannan kam daga gare ka ne. Shi ma da ya tashi sai ya yi kamar yadda aka yi shi. Zalika qala zalika baini wa baini ayyama al-ajalayn qadaytu. Kowanne daga cikin lokutan in na yi ko 8 ko 10, qadaytu fala udwana alai. In na tsaya a 8 babu laifi, in na kai 10 babu laifi. Ina fata mun fahimta. Qadaytu fala udwana alai wallahu ala ma naqulu wakil. Wannan yana nuni akan in ka sanya wa ƴarka sharadi cewa ba za ka aurar da ita ba sai a bisa sadaki kaza, ko kai wani lissafi irin na ƙarancin mafi ƙarancin albashi ko na tarayya ko na jihohi, sai kai lissafi so shekara kaza, so wata kaza, wata kaza, so shekara kaza, don haka ka tattaro adadin ka ce shi za a biya ka. Ya halatta, ya halatta. Ina fata mun fahimta. Tare da cewa wannan karatun wasu za su ga, musamman matasa talakawa ustazai, za su ga ya kamata a ce a ta wa'azi game da bayyana ƙarancin sadaki, sassautawa. Eh, gaskiya ne, amma ku kiyaye yanzu muna bayyana wani hukunci ne na shari'a. Hukunci na shari'a babu iyaka game da mafi yawancin sadaki ko mafi ƙarancin shi. Hukuncin shari'a kenan. Kun fahimta? Eh, an fahimta, shi kenan. To ya rage sai kuma a dawo wani babi na wa'azi game da ƙarancin sadaki. Wannan wani babi ne na in an yi wa'azi daidai ne, wanda aka yi wa wa'azi in ya ga dama ya ɗauka daidai ne, in bai ɗauka ba ba ka ce ya yi bid'a. Na fata mun fahimta. Wallahu a'lam. Na aka maka.
Na ce malam, kamar waɗanda suka ɗauka cewa wancan hukuncin kamar ya tsaya ne ga Annabi Musa alaihi salam. To ya za su yi da wancan ayin cikin suratul Tauba da Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa inna Allah ashtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi fa yaqtuluna wa yuqtaluna wa'ada ya ce alaihi haqqan fit tawrati wal injil wal qur'an kuma wa man awfa bi ahdi.
Eh. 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 Tawratu wal Injil. Eh. Wato In an so, in na so na zama lauyansu, na baka amsa a madadin su misali, sai su ce wannan game da hukunci ne na jihadi, nan kuma aure ake magana, kuma da kuwa na aure ake magana a kai. Ina fata mun fahimta. Allah Maɗaukakin sarki shi taimaka. Mu kwana a nan, sai gobe Allah ya kai mu sai mu tashi al-hukmu thani da wannan nake cewa